Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkamu da wannan lokacin, ga kanin labaran duniya. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta yi alƙawarin taimakawa Najeriya da wasu ƙarin kayan aikin soji da murkushe 'yan ta'addan IS a ƙasashen Afirka. Wata mummunar gobara da ta tashi da sanyin safiyar Litinin a kasuwar Dole ta da Magaram a jamhuriyar Nijar ta laƙume rumfuna da dama. Rundunar sojin Amurka ta ce ta karɓi gawar ƙarshe na mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su jima kaɗan bayan ta sanar da buɗe mashigin Rafa. Don ga labaran yadda suke. Hukumar tsaron Amurka wato Pentagon na shirin karawa Najeriya kayan aikin soji na zamani a wani ɓangare na ƙoƙarin haɗa ƙarfi da sojojin ƙasashen Afirka don yakar 'yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyar IS. Mataimakin kwamandan sojin ƙasar Amurka ne mai aiki a yankin Afirka ya bayyana wa kamfanin dillancin labaran AFP haka. Kamar da za a ji a wannan rahoton da Faruk Muhammad ya bai haɗa mana.
Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AP ya ruwaito a ta bakin mataimakin kwamandan sojin Amurka mai kula da nahiyar Afirka, Lieutenant General John Brennan, yanzu haka fadar tsaron ƙasar Amurka wato Pentagon ta buɗe layukan sadarwa na musamman ga gwamnatocin mulkin sojan ƙasashen Sahel da suka hada da Nijar da Burkina Faso da Mali. Amma karawa jami'an tsaron Najeriya kayayyakin aiki kuwa ya biyo ne bayan matsin lamba da Pentagon ta sha akan batun matsalolin tsaro masu alaƙa da hare-haren 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi a Najeriya. Brennan ya ce a ƙarƙashin shugabancin Donald Trump sun fuskanci matsin lamba sosai akan yadda za su fito matsalolin tsaro a yankin Sahel. Ya ce da Somalia da Najeriya kusan matsalolinsu guda, amma kuma wajibi ne su fuskance su da fuskoki daban-daban, daga bisani kuma su yi musu tarko ɗaya. Batun haɗakar tsaro da Najeriya da Amurka dai ya taso ne a aƙalla wata ɗaya bayan da ƙasar Amurka ta kai harin bazata a Najeriya da zimmar yakar 'yan ta'adda.
To rundunar sojin Najeriya ta miƙa wa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu rahoton bincike da ta gudanar kan zargin yunkurin juyin mulki wanda ya kai ga tsare wasu sojoji kimanin 16, kamar yadda jaridar Daily Trust da ke Najeriya ta rawaito. An da miƙa rahoton ne bayan shafe akalla watanni 2 ana gudanar da bincike kan zargin na yunkurin juyin mulki. Kan wannan, Muhammad Ibrahim Makiga, masanin tsaro ne a Najeriya, ya shawarci gwamnati kan matakan da ya kamata ta ɗauka.
Kasan wannan babban laifi ne wadda take tana taɓa tsaro ne na ƙasa, duk wani ƙuduri na juyin mulki. Shi yasa sai a yi dabara, sai a yi shiru, sai an kai ƙarshen bincike, sannan sai a hito a yi ma'ainihin ƙasa bayani abin da ake ciki. Babban abin da muke duba na farko, ita gwamnati ta ji tsoron Allah, ta yi adalci bisa ga rahoton bincikenta, ta ba da ainihin bincike na ƙwarai, ba bincike da muke gani wanda lamuran suna koma kamar harkar siyasa ba ce. Sannan na biyu, abin da bincike ta bayar a hito a yi ƙasa bayani. In an kai ƙasa bayani, ai akwai matsana, inda yake da kuskure an sani, inda babu kuskure an sani, kuma wannan tuhumar gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce, akwai abin da masana za a duba, akwai ainihin abubuwa waɗanda yake za su iya tabbatar cewa eh, haka ne wannan laifin. To sannan in an ka gano wannan, kaga yayin da gwamnati ma ƙasa bayani, sannan za a gano wacce ce mataki na gaba. Amma yanzu mataki babba na farko da gwamnati za ta fara ɗauka, da sanar da ƙasa yanayin abin da ake ciki.
Muhammad Ibrahim Makiga, masanin tsaro. To a Najeriya, mako ɗaya bayan da 'yan bindiga suka yi awon gaba da mutane sama da 160 a garin Kurmin Wali na karamar hukumar Kajuru da ke jihar Kaduna. A ranar Lahadi al'ummar ƙauyen sun samu damar gudanar da ibada a cikin majami'u sakamakon yadda aka baza jami'an tsaro don baiwa jama'a kariya. Babban fatan da al'ummar ke da shi shine gaggauta kuɓutar da 'yan uwansu da aka yi garkuwa da su. Gwamnatin jihar Lagos ta raba mutum 300,000 da muhallansu a unguwar Makoko sakamakon aikin rusau da ta kaddamar. Wannan na zaman gangamin ƙarshe da gwamnatin Lagos ta aiwatar da nufin magance matsalar gine-gine ba kan ka'ida ba da wasu ke yi. Sai dai masu adawa da shirin na ganin gwamnati na yin wannan ne domin ƙwace filayen da ke gabar teku sannan ta sayar da su daga bisani ga masu hali. A hali yanzu gwamnatin ta shirge manyan mashinonin rusa gidaje da 'yan sanda ke yi wa rakiya a unguwar marasa galihu mafi shahara a Afirka. Wata gobara da ta tashi tun da sanyin safiyar yau Litinin a wani sashe na kasuwar Dole da ke da Magaram, jamhuriyar Nijar, ta laƙume rufuna da dama da ke tsakiyar kasuwar ta biyu mafi girma a ƙasar. Ga dai rahoton Nura Ado Suleiman.
Irin yadda jama'a suka taru a ƙofofin kasuwar Dole kenan, suna kallon yadda ake ta ƙoƙarin kashe gobarar da ta tashi tun da jijjifi.
Mamman Sani Musa da shagunansa suka toye ya yi mana ƙarin bayani.
Na hutu da safe na ga hayaƙi ma, amma ban yi tunanin cikin kasuwa ba ne. Da muka zo wuta tana ci daidai gurin namu, makwabta na akwai shago akalla ba a kasara ba ya kai shago 12, babu ɗaya wani abu wanda ya saura a cikin shagon su.
To Alhaji Kantama na daga cikin waɗanda suka tafka asara a gobarar.
Dan akwai kuɗi ma wanda na ramta wallahi jiya ko kuma kayayyaki na da yawa wanda an kamun tawarna nan da kwana 2 ta kai ta miliyan 1. Banda kuɗaɗe na wanda yake cika takardu a cikin kes ita da dukiyoyin mu a ciki da kayayyakin mu gaba ɗaya.
Cikin azama ne dai aka kai ɗauki don daƙile yaɗuwar wannan gobara, kamar yadda sarkin kasuwar Alhaji Mamman Fari ke cewa.
Wannan tsakanin duka runhunan wannan zana ne da zannuwa a wurin, shine muka yi ƙoƙari muka raba wurin muka tsaida a nan. Mun gode Allah wannan tsaida da.
Da jin labarin magabata suka garzaya wurin don ƙarfafa gwiwa ga 'yan kasuwar, kamar yadda gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ke jajantawa.
Wanda suka yi asaran kayansu a sunan duka manya-manyan ƙasan nan muna musu gaisuwa kuma mu ce musu sai a yi haƙuri, za mu diba mu gani wannan abu.
A tsawon yinin yau Litinin dai baki ɗayan kasuwar ta Dole na rufe, yayin da 'yan kasuwa ke fatan shiga domin tantance hasarar da aka yi a dalilin gobarar da zuwa lokacin naɗar wannan rahoto ba a gano musabbabinta ba.
To gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta garkame wakilin DW Hausa a gidan yari. Kafar yaɗa labarai ta DW mallakin gwamnatin Jamus ta ce har yanzu tana ci gaba da bin diddigi domin sanin dalilan da suka sa mahukunta suka kame tare da tsare wakilin ta da ke jamhuriyar Nijar, Gazali Abdu Tasawa. A ranar Juma'a da ta gabata ne alkali ya bayar da umarnin tsare ɗan jaridar a gidan yari da ke birnin Yamai. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama a ƙasar Chadi, ciki har da ta ƙasa CNDH, sun nuna damuwa sakamakon ƙaruwar kisan gilla da ake yi wa mata, inda cikin makonni 2 aka kashe mata da 'yan mata uku a wasu yankunan ƙasar. Biyu sun faru ne a lardin Wayan Shari, ɗaya kuma a Mandol, ciki har da wadda mai ɗakin ta ya kashe ta. Mrs. Jackie Jabaye Korbege ta ƙungiyar Regard Social na daga cikin waɗanda suka nuna damuwa.
Ces actes sont pour nous d'une extrême barbarie. Ils constituent
Wannan al'amari ne a gare mu, sun yi muni ƙwarai kuma ƙololuwar keta hakkin ɗan adam a fannin rayuwa ne. Sannan yana ƙara fito da mummunan yanayin tashin hankalin da ya shafi jinsi a cikin al'ummarmu. Babu wani abu da za a iya kwatanta girman waɗannan laifuka wanda ba abin lamunta ba ne a wannan ƙarni na 21. Mata suna rasa rayukansu ta hanyar cin zarafi, hatta a cikin gidajensu na aure, a yanayin da ya kamata a ce sun samu kariya. Mafi muni ma, ba a mutunta dokokin da hukumomin jamhuriyar suka sanya wa hannu. Ba a ɗaukar wani mataki ga masu aikata laifukan ko kare waɗanda aka zalunta. Ƙungiyarmu na kira da a aiwatar da hukunci mai tsauri kan waɗanda suka aikata waɗannan laifuka don a yi adalci, domin zama darasi, don kare sake faruwar haka. Mu mata mun gaji da gafarasa.
Et que de tels actes ne se reproduisent plus. On en a marre, nous les femmes.
Jackie Jaibai kenan ta ƙungiyar Regard Social a Chadi. Rundunar sojin Amurka shiyar Afirka AFRICOM ta bayyana ci gaba da kulla kyakkyawar alaƙa soji tsakaninta da ƙasashen AES, wato Mali, Nijar da Burkina Faso da ke ƙarƙashin ikon sojoji. Babban kwamandan rundunar John Brennan ya tabbatar da hakan a tattaunawa su da kamfanin dillancin labarai AFP. Brennan ya ƙara da cewa suna tattaunawa kai a kai da abokan hulɗarsu, wato sojojin da ke shugabancin ƙasashen na Sahel, inda suke musayar bayanan sirri don kai hari maɓoyar 'yan ta'adda. Shekaru 3 bayan kisan ɗan jarida kuma ma'aikaci a gidan rediyon Amplitude FM Norbert Zongo a Kamaru, har yanzu iyalansa sun kasa yi masa sutura lura da yadda ake ci gaba da yin garkuwa da gawarsa. Marigayin ya shahara wajen caccakar masu riƙe da mukammai a Kamaru a shirye-shiryen da yake gabatarwa. Abokan aikinsa na ci gaba da ɗiga ayar tambaya dangane da abin da ke haifar da jinkiri a shari'ar da ake yi wa waɗanda ke da hannu a wannan lamari. A kwana a tashi yau shekara ɗaya kenan da 'yan tawayen 'yan Ventura suka ƙwace birnin Goma daga hannun dakarun gwamnati, kuma duk da cewa an kulle yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu sakamakon shiga tsakanin Amurka, amma har yanzu lamura ba su daidaita kamar yadda ake buƙata ba. Shin ko waɗanne ƙasashe ne ke amfana da wannan rikicin na gabashin Congo? Zobel Behalal ƙwararre ne daga wata cibiya da ke nazari dangane da ayyukan tsageranci, sannan ɗaya daga cikin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da suka gudanar da bincike dangane da halin da ake ciki a ƙasar. Gari abin da yake cewa.
Aujourd'hui, on a suffisamment d'informations et de
Akwai bayanai da hujjoji da dama da ke tabbatar da cewa Rwanda tana marawa M23 baya, kuma ƙasar na samun maƙudan kuɗaɗe ta wannan hanya. Alƙaluma sun nuna cewa daga watan Janairu zuwa Yunin 2025 adadin ma'adanan da Rwanda take shigarwa kasuwa ya rubanya zuwa kashi 200 idan aka kwatanta da abin da ta fitar daidai a wannan lokaci na 2024. Kazalika akwai wasu da ke amfana da ayyukan M23 ko dai a Congo ko kuma a Uganda, yayin da akwai wasu ƙasashe da duk da cewa ba su da iyaka da inda rikici ke faruwa, amma suna amfana, misali Kenya da Tanzania, ta hanyar shigar da man fetur a yankunan da ake rikici kawai. Wannan lamari ne da ke hannun makusantan Janar Makenga, jagoran ƙungiyar M23 da makusanta waɗanda mafi yawancinsu sun fito ne daga Kenya. Ta waɗannan hanyoyi ne wasu ke samun kuɗaɗen shiga, amma ta haramtacciyar hanya.
Et profite également de cette économie illicite.
Zobel Behalal ɗaya daga cikin masu bincike a Majalisar Ɗinkin Duniya. To hukumomi a Sudan sun ce mata na daga jerin waɗanda yaƙin da ake fama a ƙasar ya cutar. Mata 1,800 aka yi wa fyaɗe tun faro yaƙin Sudan. Yayin wata hira da wakilan kamfanin dillancin labaran Faransa ya fi ministar kula da ci gaban mata da kyautar jin daɗin al'umma Sulaima Ishak Al-Khalifa ta ce yaƙin da ya faro tun daga watan Afrilun 2023 a Sudan tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan RSF ya kasance mafi muni ta fuskan cin zarafin ɗiya mata. Rundunar sojin Sudan ta Kudu ta umarci a kwashe fararen hula da ma'aikatan tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya haɗe da wasu ƙungiyoyin jin kai a yankuna uku na Jonglei gabanin wani gagarumin farnaki da take shirin kaiwa kan wato 'yan adawa da ke ɗauke da makamai a wannan yankin. Tun daga shekarar 2017 rikici ya tsananta a tsakiyar ƙasar kan iyaka da Ethiopia, lamarin da ya jefa jaririyar ƙasar cikin mummunan yanayi, in ji wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya. Isra'ila ta amince da buɗe mashigin Rafa kowane lokaci daga yanzu bayan gano gawar fursuna ta ƙarshe da ta rage a yankin Gaza. Guda cikin fursunonin da tun farko Hamas ta tasa su a farkon yaƙin ranar 7 ga watan Oktoba. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kansa ya sanar da gano gawar Ran Gvili, Bayahudi na ƙarshe da aka gaza gano gawar shi bayan tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas bisa shiga tsakanin Amurka a watan Oktoban bara, inda Firaministan ke cewa ƙasar ta Yahudu za ta cika dukkanin alƙawuran da ta ɗauka, ciki har da buɗe mashigin na Rafa. Mashigin na Rafa shi ke matsayin hanya ɗaya tilo ta zirga-zirga tsakanin al'ummar Falasɗinawan yankin na Gaza da Masar, kuma ta nan ne dukkanin taimako ke shigowa yankin, kama daga kayayyakin abinci da magunguna da sauran kayayyakin bukatun yau da kullum. Tun a rukunin farko na wannan yarjejeniya ne Hamas da Isra'ila suka amince da a buɗe mashigin na Rafa daga dukkanin bangarori, wato ɓangaren shiga da kuma ɓangaren fita. Sai dai Isra'ilar a wancan lokaci ta ki amincewa da buɗe mashigin saboda rashin gano wannan gawa. A cewar Prime Minister Netanyahu, baya ga buɗe mashigin na Rafa, Isra'ilar za kuma ta sako dukkanin mutanen da ta kama yayin laliban wannan gawa.
To sama da jirage 11,000 aka soke tashin su a Amurka sakamakon zubar dusar kankara ta janyo katsewar lantarki a wurare da dama na sassan ƙasar, inda a halin da ake ciki jihohin ƙasar 23 ne suka ayyana dokar ta ɓaci. Rahotanni sun ce jihohin da ke kudu maso gabashin ƙasar ne aka yi hasashen za su fuskanci mummunan yanayin sanyin sakamakon binciken da ya gano cewa za a samu zubar dusar kankara mai yawan gaske. Alhaji Awwal Alkasim wani mazaunan Amurka ne da shaida mana halin da ake ciki.
A nan New York a gaskiya, watan jiya Lahadi ƙarfe 5 daidai daidai na asuba dutsar kankaran ya soma zuba. Kafin a ce awa 1 zuwa 2 dutsar kankaran mun samu kusan inci 8 da ya zuba. Kafin a ce da yamma dai wurin ƙarfe 5 zuwa 8 na dare, to abin ba kyau. Ya tare motoci, duk motoci na gaya maka ya tattare, baka gani mota shi dai kawai kaga tudun mota. Tafiya ma a kar yana da damuwa, a mota yana damuwa. Yasa haka dai muka bi ciki dai yawanci mu duka wurin aiki muka kwana, saboda inda halin tafiya yake ko da mota ko a ƙasa yana da wuya. To amma cikin yardan Allah, godiyan Allah dai, kuma harkoki dai komai yana tafiya. Sai dai kafin ka kai wurin aikin ko kuma ka bar wurin aikin zuwa gida shine aikin. To amma ana dabara dai kusan shekara 30 kenan daidai daidai tun 1996 da aka mana kusan irin wannan ba a sake yi ba, kuma shi wannan ana yi dai amma bai yi yawa kamar wannan ɗin ba, gaskiya ya zuba sosai.
Alhaji Awal Alkasim kenan. To Majalisar Dokokin Faransa ta fara nazari kan kudurin dokar da zai haramta wa yara 'yan shekaru 15 da haifuwa amfani da shafukan sada zumunta.